To jira, ya za a ce kazan nan da take da ƙafa guda biyu yanzu in dawo in ga rabinta duk babu? Na jiyo ƙanshin wannan kaza tun daga cikin ɗaki wani yana taunawa, kuma na fito an zo an ce min wai a'a, dama haka take, rabi take. To wallahi sai an yi bincike a gidan nan baki ɗaya.
Kai Malam Mansur, tun da nake ban taɓa ganin yaro mara basira kamar wannan yaron na gidanku ba.
Kaya ba.
Barka gani, bari in nuna maka. Kai yaro, a nan hannun ina da ₦100, a nan hannun ina ₦500.
Eh?
Zaɓi guda ɗaya.
Ba ni ɗarin.
Ka gani? Na gaya maka.
Kai ɗan Bello, me yasa ka karɓi 100 a maimakon 500?
Saboda duk ran da na karɓi 500 ɗin ba zai ƙara wasan ba.
Waye ɗan Bello? Ɗan Bello dai ɗa ne a wajen babansa, ko ba haka ba? Babansa kuma Alhaji kenan. A sunan baban nasa shi ma Bello. To kaga saboda haka sunan shi Bello B Bello.
Eh.
Amma in ni kake tambaya, ni sunana Bello Habib Galadanci. Ni ɗan asalin unguwar Galadanci ne a nan jihar Kano da ke ƙaramar hukumar Gwale. Sannan na ɗan yi karatuttuka da ɗan yawa fa, sai da gashin kaina ma ya fara soyewa. Na yi bachelor a biomedical engineering a America, na yi masters a business administration a China, na yi PhD a comparative education, wato teaching kenan, koyarwa a China. Na yi aiki a VOA, na yi aiki a BBC, kuma yanzu ina koyarwa, kuma ina shugaban malamai na ƙasashen waje shi ma a China. Bugu da ƙari kuma ina kasuwanci irin na intanet ɗin nan wanda aka fi sani da Kasuwar Bello. Wannan shine taƙaitacce.
Na'am, to mu da abin da ka fi tashi a yanzu, wato batun barkwanci. Ya aka yi ka tsinci kanka a fagen?
Eh to wasu suna kiran shi barkwanci saboda in aka fassara barkwanci da Turanci za a ce comedy, ko ba haka ba? Amma ni ina gani fa ba comedy nake yi ba. Kawai dai ina da ban dariya ne. Amma ba comedy ba ne. Faɗakar da al'umma ne ko da fahimtar da al'umma wasu abubuwan, musamman matsaloli, amma ta wata hanya ta daban. Saboda in ka tsaya ka duba za ka ga kafafen yaɗa labarai kullum suna ƙoƙari ne su nuna wa mutane irin matsaloli ko yadda al'umma take. Haka jaridu, haka malamai, haka shugabannin gargajiya. To saboda haka jama'a sun saba da wannan tsarin har kamar abin ya daina shiga kunnensu ko kawai ya zama jiki. To shine na ce ya kamata a fito da wata hanya ta daban kuma da za a ci gaba da yaɗa waɗannan saƙonnin, ana fahimtar da al'umma, amma kuma wanda kuma zai ɗan ba wa mutane, zai ɗan ja hankalin mutane. To shi yasa sai na ce bari in fara wannan rubuce-rubucen bidiyo ɗin nan da ma wani lokacin kawai za ka ga abu a kan intanet wanda ya baka sha'awa kuma ka san cewa in aka fassara wa mutanen mu da Hausa su ma zai ba su sha'awa. To abin da ya sa kenan na fara wannan harkar.
Me yasa ka zaɓi shi salon da kake amfani da shi wajen isar da saƙon naka?
To ai salo ne wanda babu irin shi da Hausa da yawa. Shi ne to ka san in kowa yana abu iri ɗaya, ka kawo wani abu sak irin shi ba zai fita daban ba. Amma idan ka ɗauki wani salo na daban wanda ka ga babu irin shi, to shine za ka iya jawo hankalin mutane, musamman kuma abu na koyarwa shi yana buƙatar ƙirƙira, yana buƙatar salo mai hikima, kuma yana buƙatar salo wanda jama'a ba su saba da ita yau da kullum ba. To sai ka ga mutane sun fi mai da hankalinsu a kai kuma saƙon naka ya fi shiga.
Mutane na da tambaya akan yadda kake gabatar da shi wannan bidiyo naka. Zan so a taƙaice ka musu bayanin matakan da kake bi kafin fitar musu da bidiyo.
Matakai, babu wasu matakai. Kawai idan akwai abin da za a yi bidiyo a kai shi kenan. Wani lokacin a rubuta, wani lokacin ba lalle ba ne a rubuta. Ya danganta da in akwai wasu abubuwa takamaimai da za ka faɗa ne a ciki, to shine sai ka rubuta. Amma wasu abubuwan kawai da za ka yi ba sai ka rubuta ba, sai dai kawai ka tsara, ka san menene za ka fitar a ciki. Shi haɗa bidiyo kamar girki ne. Ba za kawai ka shiga kicin kawai ka ɗauko abubuwa ka fara haɗawa ba ka ce daga ƙarshe zai baka wani abinci mai daɗi. Sai ka san wane irin abinci kake so ka haɗa. Sai ka san takamaimai ya zai fito a kalar shi, me ɗanɗanon nashi, akwai nama ko babu nama, zai yi gishiri ne ko zai yi tsami ko zai yi zaƙi-zaƙi. Sai ka san tun daga farko. Sai kuma ka je ka sassamo abubuwan da za ka haɗa wannan kayan abincin. To haka shi ma bidiyo, sai ka san menene saƙon da kake so, ka san yadda yake so ya kasance da ƙarshe, sai ka to me kake buƙata wanda za ka saka a cikin bidiyon. Kayan da za a saka ne, a'a, wajen da za a yi shooting ɗin bidiyon ne, a'a, 'yan abubuwan da za a saka ne a cikin bidiyon amfani da shi. To kuma aka yi shooting ɗin za ka ga sun zo gunduwa-gunduwa kamar ka je kasuwa ne ka siyo kayan abinci.
In ka siyo su ba su maka abinci ba, dole sai ka haɗa su, ka daddatsa su, ka ɗan zuba wannan, ka ɗan haɗa wannan, wannan ka ɗan saka da yawa, wannan ka ɗan saka ɗan. To haka su ma bidiyoyin in ka da ɗan saututtukan da waye haka su ma ka ɗan yanka wannan, ka haɗa wannan. Ƙarshe shi kenan sai ka duba, sai kana ɗanɗanawa, to kana kallo kenan, kana ɗanɗanawa kana kallo, sai ka duba ka gani yayi ya zama abin da kake so. To in ya zama abin da kake so shi kenan kuma sai ka jawo wasu wanda suke jikinka, musamman waɗanda suka san irin saƙon da kake so ka fitar, sai ka nuna musu ka ce ya duba mun wannan yayi, akwai wata matsala, akwai wani abu da aka saka ba daidai ba ko bai dace ba, ko akwai wani abu da bai fito ba, ko ka fahimci saƙon baka fahimta ba. To wannan da aka wuce wannan dai yayi daidai shi kenan sai a ɗora bidiyon.
Ga saƙonni da dama ana turowa, wasu na tambaya cewa wai ku uku ne kake yin wannan bidiyon ko kuwa ya ake kake rabuwa?
Mu wajen biyar ne ai. Ka ga dai akwai Baba, ko ba haka ba?
Bello, wai me yasa baka karatu ne?
Baba, me yasa zan yi karatu?
Akwai Kawu Mansur, akwai kuma 'yan biyu, ko sai kuma akwai Dagus.
Wancan kamar wannan
Eh, a zahirance.
A zahirance eh, shine na ce mu biyar ai.
Eh, misali a bayan fage an zo mutane biyar ne ko kuma kai ne kake rikiɗa?
A'a, mu biyar ne mana, ba gashi nan ba sai an samu ka nake.
Wasu na cewa wai kamar kai kakan yi wani siddabaru ne sai aga ka fito a ɗan Bello ka koma ƙarami ko ka koma babba.
Ah, to ina ganin abin da ba su gaya ba, ba su sani ba shine ina da wani malami a Nijar. Wani malami ya bani wasu 'yan layoyi, to da su nake in na ɗan latsa shi kenan sai in canza kama. In na ƙara latsawa sai ga na ƙara canza kama, haka abin yake.
Za mu so da ka fitar da masoyanka daga shubha. Wai ya wannan yake?
A yadda dai na faɗa ɗin dai, su duba comment, wataƙila wani zai taimaka musu.
Gashi wani ya ce wai a tambayan masa ɗan Bello. A wannan kana fuskantar wai ƙalubale ko abun nan wajen ko tun da baka Najeriya baka da wani ƙalubale?
Ba wani ƙalubale, alhamdulillah.
Na'am, bari mu leƙa Facebook mu ba mutane dama su ma mu ɗauki wasu daga cikin saƙonninsu. To ga Kamal Muhammad ya ce wai Kawu Mansur ne ko ɗan Bello? Da wa ake tattaunawa?
Shi a tunanin shi wane ne ake tattaunawa?
Abin da yake burge ni shine yadda baka iya raba kanka, amma yanzu kana haɗa mutum biyu. Tambaya ta, taya ka fara haɗa su gu ɗaya? Allah ya ƙara basira daga masoyinka Umar Baban nan.
Haji Umar Baban nan, ka san wata manhaja ana ce mata YouTube, akwai darussa iri-iri, kusan duk wani abu da kake so ka yi, musamman idan ka gan shi an yi a wani waje, za ka samu darussa, sai ka rubuta, in ka rubuta how to kaza, how to wane ne, sai su nuna maka. To duk 'yan dabaru yadda za ka yi amfani da shi manhajar da ake amfani da shi wajen daddatsa fim, wato kamar CapCut haka, duk za ka ga akwai yadda ake yi a YouTube. Ni ma da can ban iya ba, sai da na je na hau na ɗan kalla na gani, shine na zo kuma na ɗauki wayata na gwada. To duk irin waɗannan abubuwan za ka iya gwadawa kai ma za ka ji daɗin abin sosai in ka gwada in sha Allah.
Ga wani Sadi daga Potiskum ya ce wai ya kake fama da hukumomi?
Ya nake fama da hukumomi?
Eh.
Kullum ina cikin ɓacin rai da takaici akan abubuwan da suke ba daidai ba. Shine irin faman da nake da su.
Wai ya maganar rabon naman sallah, in ji Sani Idris Tudun Wada.
Kai har yanzu tunanin naman sallah kake? Sallar ta riga ta wuce. Har yanzu tunanin naman sallah kake, Malam Sani?
Wai ina Dagus ne?
Dagus yana gida yana homework.
Shi fa haushinsa yake ji.
Me yasa yake jin haushinsa?
Ta wai shin wai to gaskiya dai masu tambayoyin mafi yawa sun fi raja'a akan cewa wai ku nawa ne, ku nawa ne, ku nawa ne. Ga Usman Abdullahi ka ba da amsar tambayarsa. Bello, tambayar ita ce da gaskiya kana jin, wai da gaske kana jin yaren 'yan Cana?
Eh, ina ji.
Ina yadda mutumin, okay, wai shi kuma ya ce wai kai mutumin Kano ne ko ɗan ƙasar Sin, in ji Comrade Abba, shi ma ka ba da.
A ni ɗan ƙasar Sin na maka kama da ɗan Najeriya?
Ka ba shi ansa.
Ba gani ba gashi a Chinese ina kar.
Wai shin da gaske kai Dakta ne, in ji Ibrahim Mustapha Ɗinya.
Da gaske ni Dakta ne.
Anya kuwa za ka iya amsa min tambayar da nake son in maka, in ji Ustaz Kamal. To ka turo tambayar taka. Wai ɗan Bello, idan ka tsokani gwamnoni da makarantu kamar BUK, ya kake karawa da ma'aikatan wajen? In ji Isa Abdullahi Isa.
Ya nake me?
Wai idan ka tsokani gwamnoni da makarantu kamar BUK, ya kake karawa ko ya kake bugawa da ma'aikatan wajen?
Babu wani abin da ake yi. Kawai dai wani lokacin za su hau kan intanet su Su faɗi abubuwa ma ai abin da muke so kenan. Ni idan fa ranka bai ɓaci ba kallon bidiyo na, to buƙata ta bata biya ba.
Wannan Malam Audu ne, ana zargin shi da satar ledar fiyo ta guda ɗaya. Wallahi kishi nake ji kamar zan mutu.
A mishi ɗaurin shekaru 50, beli miliyan 18.
Shi kuma wannan Honorable Engineer Dr. Muntaka Abdullahi Mustapha. An kama shi hannu dumu-dumu satan naira biliyan 550.
An tabbatar?
Eh, ga kuɗin ma'anin shi.
Babu isassun shaidu da za a yanke mishi hukunci. Saboda haka zan ɗaukaka ƙara sai nan da shekaru 300. Sannan kuma a bashi namba ta WhatsApp.
Wace shawara za ka ba wa waɗanda suke yin aiki na isar da saƙo haka cikin nishaɗantarwa a nan Najeriya?
To, kar su mance da al'adunmu da addininmu, irin dokoki da muke da su. Kar su yi ƙoƙari su ce za su yi abubuwa irin waɗanda suka saba wa addininmu ko al'adunmu. Kwaikwayon Turawa ko wani wane ne, a je ana wata shigar banza ko ana raye-rayen banza, ko saƙon yana da abubuwa na ƙazanta ko na batsa ko wanda ya saɓa wa addini, a kiyaye waɗannan.
Ita Sahura ɗin nan akwai ta ne a zahiri ko kuma iya bidiyo ta tsaya?
Sahura Phone Store tana can China, na baro ta, abin tausayi.
Wani zai ce sunayen da kake amfani da su kamar Kawu Mansur ko abun nan, wasu na cewa kamar wai akwai inda kake son ka aika da saƙo ko wai kawai ƙirƙirarren suna ne.
Sahura nake tambaya, indai ina neman sabon suna ce Sahura, ba ni sunan namiji ko ba na mace. Shi ke nan wani lokacin sai na ɗan bata bayanin in ce ga abin da mutumin zai koma ta za ta, sai ta ce to a yi amfani da Barira.
Masu ɗaukan shirye-shirye irin naka akan ga suna da wasu jami'ai na ɓoye da suke taimaka musu. Shin kai kaɗai kake yi ko kuma kai ma kana da wasu a ɓoye?
A'a, ni kaɗai nake abuna.
Da za ka samu dama, me za ka sauya a kafafen sada zumunta a nan yankin arewacin Najeriya?
Matasa su miƙe akan ƙafafunsu. A miƙe, a miƙe, a miƙe. Kana zaune abu ba zai zo ya same ka ba. Kuma in ka fara tafiya wani gudu yake, in ka fara gudu wani tashi yake. Abin da muke gani a wajen matasa a duk faɗin duniya shine su ne suke zama kan gaba a duk wani abu da ake yi, banda a nan. A nan jira suke a ba su, ko kuma gani suke da ka ɗan fara abu ɗan kaɗan shi kenan za ka samu nasara. In ka gwada ɗaya, biyu, uku ba ka samu nasara ba, shi kenan sai ka ce ai ba zai yi ba, ka miƙa wuya. Ba haka rayuwa take ba. Dole sai ka daɗe kana yi kuma sai ka yi haƙuri. Ita haka rayuwa take. Duk wani abu da za ka yi, musamman abin da zai canza musu rayuwa ko zai amfane ka. Saboda haka in zan canza wani abu, abin da nake son canza shine tunaninsu. Meye matsalar da take fama da al'ummar tunani ne. Idan muka gyara yadda muke tunani, to komai da muke da shi a nan zai gyaru. Amma idan ba mu gyara yadda muke tunani ba, ko biliyan dubu biliyan ka ɗauko ka kawo, ka zo ka juya ka rarraba wa kowa, ka kafa masana'antu, ka kafa waye, ka gina tituna. In tunanin ba shi da kyau na al'umma, komai lalacewa zai ruguje. Duk ɓarnarsa za a yi a lalata wannan ko masu duk mutane su gudu su bar garin da wannan kuɗin. Saboda haka Allah ya sa mu samu dama na gyara zukatanmu da tunaninmu, zama shugabanninmu su ma tunanin nasu ya yi kyau, ya yi armashi, ya yi inganci, yadda matasa da al'umma su ma su samu wannan tunani mai kyau ɗin, kuma tsaya a kan al'adunmu da addininmu da abubuwan da muka tashi da su na iyaye da kakanni waɗanda suke daraja kuma suke ba mu gimshiƙi ta rayuwa mai kyau mai ma'ana.
A ƙarshe cikin minti ɗaya, ita wannan manhaja ta TikTok daga China ta samu asali kuma daga can ka zo. Wannan ana mata wani gani-gani da wasu kallo haka. Zan so ka mana bayani a kanta. Ya ka kalle ta a can kuma ya ka kalle ta a nan?
Ni to ai a China suna da tasu sunan sak TikTok ɗin ne. Kawai sunan ne daban, kuma su 'yan can ba za su iya ganin TikTok na nan ba. Mu kuma 'yan nan wataƙila za mu iya gani, zan iya nuna muku a nan. Ana kiranta Douyin. To a can shi ma za ka ga 'yan China ne suke saka irin abubuwan da suke yi, kuma yana da ban sha'awa sosai saboda su sun fi ma ƙirƙira. Mu a nan za ka ga ana amfani da TikTok ne wajen saka abubuwa sau da yawa za ka ga ɗan shirme-shirme ne ko mutum ya ɗan samu 'yan bidiyoyinsa, ya ɗan yi make up shi ke ne ya saka, ya ɗan saka ɗan sauti ko wannan. Su ko a can duk wanda ya sa abu za ka ga ya ƙoƙari ne ya ga ya ƙirƙiri abu, ya saka abu mai ɗan ma'ana ko dai abin da za ka tabbatar cewa an ba da himma wajen yin sa. To shine gane gane ban san wane irin gane gane ba. Kawai dai abin da nake so jama'a su duba shine China nan ta samu ci gaba. Ya muna sha'awar ci gabanta?
In dai har muna sha'awan ci gabanta, muna sha'awar yadda suke abubuwa da yawa. To ai ku za mu sha'awo mu kan duk wani abu da za su kawo wanda in yana taimaka musu ci gaba ma zai taimaka mana mu ci gaba. To shine babban abin da zan so mutanen mu su duba a wajen China shine aƙidarsu ta siyasa da aƙidarsu ta gwamnati. Wannan ta dace da al'ummarsu kuma ta yi musu aiki, gashi na har mu baƙi muna zuwa muna jin daɗin wannan aƙida ɗin. Mu ma Allah ya sa mu samu aƙida ta siyasa da tunani irin wannan, ba na wannan dimokuraɗiyyar da muka ɗauko daga wajen Turawa muka ce dole sai ta mana aiki bayan kuma ba abin da take yi.
To zan so ka rufe mana wannan tattaunawa. Ka gwada mana Ɗan Bello, ka gwada mana Dagus, ka kuma gwada mana Kawu Mansur.
Ta yaya zan gwada su?
Ka zaɓa ka darje.
Sai dai in zaɓi guda ɗaya dai ko?
To zaɓi.
Eh, sai dai in zaɓi guda ɗaya. To jira. Ya za a ce kazan nan da take da ƙafa guda biyu yanzu in dawo in ga rabinta duk babu? Na jiyo ƙanshin wannan kaza tun daga cikin ɗaki wani yana taunawa, kuma na fito an zo an ce min wai a'a dama haka take, rabi take. To wallahi sai an yi bincike a gidan nan baki ɗaya.